Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda ya faɗa, sunana Musbahu Ismail Muhammad, kuma muna wakilcin ɗalibai 'yan asalin ƙaramar hukumar Gaya wanda suke Jami'ar Bayero University Kano. Ni ne sakataren wannan ƙungiya mai albarka. Mai martaba sarki, dalilin da ya kawo mu wannan fada mai albarka shine sakamakon ƙarin kuɗi da aka yi na makaranta, wanda ya haifar da matsaloli a tsakanin ɗalibai wanda suke wannan jami'a mai albarka. A wannan ƙaramar hukuma muna da ɗalibai sama da mutum 100 wanda suke members ne na wannan ƙungiya tamu, kuma ta kasance da kafuwa sama da shekara 2 da suka gabata. Sakamakon matsaloli na rashin haɗin kai da yake faruwa tsakanin ɗalibai na sauran jami'o'i, shine mu muka ware reshen Jami'ar Bayero muka kafa ƙungiya domin mu dinga fuskantar matsaloli wanda suka tunkare mu a wannan jami'a mai albarka. Mai martaba sarki, tun lokacin da Jami'ar Bayero ta sanar da ƙarin kuɗin makaranta, ɗalibai suka shiga wani yanayi na yadda za su biya wannan registration, saboda an samu over 100% increment na registration na kuɗin makaranta. A nan muka duƙufa muka fara neman taimako ga wanda suke jagorori da iyaye da kuma manyan gari. Alhamdulillah, har aka kafa tafiya wacce aka sa mata Agayu Foundation, wacce take neman tallafi tsakanin Gaya, Ajingi da Albasu domin a samu a registration. Farko an ba mu wata ɗaya, mai martaba sarki, har wannan wa'adi ya zo, sama da rabin ɗaliban da suke wannan ƙaramar hukuma ta Gaya, Ajingi da Albasu da ma sauran ƙananan hukumomi ba su samu sun yi registration ba, har makaranta ta ƙara lokaci. Alhamdulillah, mun samu taimako daga ɗaiɗaikun mutane. Kaɗan daga ciki akwai ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Gaya, Ajingi da Albasu, Dr. Gali Mustapha Tijjani, ya ba da 1,500,000 ga wannan gidauniya ta Gaya, Ajingi, Albasu. Akwai Ahmad Mu'azu, ya ba da kimanin 200,000 ga wannan fundraising committee. Akwai Balarabe Ibrahim SA, ya ba da 150,000. Akwai Alhaji Mubarak ɗan Malikin Gaya, shi ma ya ba da 100,000. Akwai ciyaman ɗin Gaya, shi ma ya ba da 100,000. Akwai Magaji ɗan, akwai Alhaji Magaji, shi ya ba da 20,000. Akwai Honorable Usman Adamu Gaya, shi ma ya ba da 100,000. Da sauran mutane dai wanda a yanzu haka kuɗin sun doshi miliyan 3. Kuma wannan gidauniya ana tattara wannan kuɗin ne ƙarƙashin jagorancin Madakin Gaya. Shi yake tattara wannan kuɗaɗe a asusunsa yake sa su, ma'ana Alhaji Sa'idu Madakin Dindin, afuwan mai martaba. Alhaji Sa'idu Madakin Dindin, akawun ɗinsa ake saka waɗannan kuɗaɗe. Alhamdulillah, a yanzu muna ɗalibai sama da mutum 60 a wannan ƙaramar hukuma. Afuwan, sarkin yaƙi Gaya, Alhaji Sa'idu Madaki. A yanzu muna da kimanin ɗalibai mutum 60, a cikinsu kuma da akwai mutum 41 wanda har yanzu mai martaba sarki ba su samu sun yi registration ba. Kuma kimanin kuɗin ya doshi 8 million wanda ake buƙata. Amma alhamdulillah, a yanzu abin da muke so shi, tunda kuɗin ba za su isa a gamsar da ɗalibai gaba ɗaya ba a biya kowa registration, ake so ko da 50-50% ne a rage wa 'yan uwa domin su samu su yi registration. Mai martaba sarki, dalilin zuwan wannan fada mu gabatar maka da wannan abu ci gaba da muka samu, tare da neman taimakonka a taimaka abin da Allah ya hore a sa a wannan gidauniya. Muna sa ran insha Allahu a wannan sati za mu taru ɗaliban Gaya, Ajingi da Albasu, a yi disbursement na abin da kowa ya samu a bashi, tare da roƙo a yi kira ga manya na wannan fada da su taimaka su agaza wa ɗalibai domin su samu su yi registration. Allah ya ƙara lafiya, mai martaba. Allah ya ƙara iko. Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya.